Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Da farko dai za dai ku ji yadda tawagar ƙasar ta jamhuriyar Nijar suka sauka ƙasar ta Benin domin gyara hanyar bututun mai ga samar da mai ga ƙasashen duniya. Haka kuma zalika dai za dai ku ji yadda jami'an kwastam su ƙara shiga ƙasar ta Kwatano domin ƙara duba sasanci akan irin halin matsin lamba da 'yan kasuwar ta jamhuriyar Nijar suke fama a bakin ruwan iyakar Benin da ƙasar ta Najeriya. Kuma kazalika dai za dai ƙara jin sauraron irin yadda gwamnatin Nijar ɗin ta fara yiwuwar ganin ko za a iya buɗe iyakar ƙasar tata da ƙasar ta Benin domin ci gaba da gudanar da kasuwanci. Haka zalika dai kuma za dai ƙara jin irin yadda matasa masu zuwa cirani a ƙasar ta Najeriya suka fara ƙauracewa zuwa ƙasar ta Najeriya sakamakon taɓarɓarewar tattalin arziki da kuma taɓarɓarewar tsaro da kuma irin yadda darajar kuɗin ta ƙasar ta Najeriya ya warwashe warwas a ƙasar ta Najeriya da kuma ƙasashen duniya, yayin da darajar naira ke ci gaba da faɗuwa. 'Yan Nijar dai sun ce cewa kuɗin Najeriya yanzu ba ta da wani daraja, shi yasa suka fara ƙauracewa ga kuma irin matsalolin taɓarɓarewar tsaro da ake fama da shi a ƙasar ta Najeriya. Duk dai sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe, tare kuma da bayyana mana irin naku ra'ayoyin bayan kun saurari rahoton. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha ta mai albarka, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin da aka haɗo mana na ziyarar da tawagar Nijar ɗin suka kai ƙasar ta Benin domin gyara bututun mai.
Yanzu haka wata tawaga ta jami'an kwastam na Nijar na ziyara a jamhuriyar Benin domin tattaunawa da hukumomin ƙasar. Dab da lokacin da man fetur ɗin na Nijar da ake haƙowa a Agadem cikin jihar Diffa da ke a gabashin ƙasar ya fara kwarara ta bututu daga Agadem ɗin har zuwa jamhuriyar Benin, domin daga can a isar da shi zuwa waje. Sai dai kuma ƙasar ta Nijar tana cikin wani hali na wata 'yar tsama tsakaninta da jamhuriyar Benin. Shi yasa ma har yanzu ba ta buɗe bodarta ba, duk da cewar ECOWAS ta ɗage takunkumin karya tattalin arziki da ta ƙaƙaba wa ƙasar. Wakilinmu na Yamai, Salisu Bukari, na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Bayan da aka sanar da ƙaddamar da tura ɗanyen mai daga Nijar zuwa ƙasar Benin a ranar 1 ga watan Maris ɗin nan, sai kuma labarin da ya watsu na cewa wata tawagar jami'an kwastam ta isa a birnin Kwatano daga ƙasar ta Nijar domin gudanar da ayyuka kan wannan batu na mai. Kuma batun ya ɗauki hankali ne na ganin cewa har yanzu dai Nijar ɗin bata buɗe iyakarta tsakaninta da ƙasar ta Benin ba. Hasali ma kayayyakin 'yan kasuwa na Nijar na can jibge a ƙasar ta Benin, wanda ake ganin ko wannan wata dama ce ta samun maslaha. Koma da yake batun na mai shi batu ne na daban, wanda ko a takunkumin da aka kakaba wa Nijar bai shahe shi ba. Alhaji Yakubu Dan Maraɗi shugaban 'yan kasuwa ne masu shigo da fitar da kayayyaki.
Ko da yake man nan lalle mun tabbata da cewa ba namu na mu kaɗai ba ne, muna taro shi da shinuwa kuma da wasu kamfanoni. To amma mai dai na Nijar ne, mai yiwuwa ne bisa ga harkar boda kila Nijar ne bata iya ɗaukan wasu matakai na tsaro ba, waɗanda babu shakka an ta ɗauke su za ta ba da dama kayayyaki su shigo.
Sautari dai masu adawa da hukumomin da suka yi juyin mulki a ƙasar ta Nijar ke ganin cewa matakan da ake ɗauka ba matakai ba ne da suke gamsar da su, a cewar Sanin Muhammadu.
Ya za a ce yau wajen kusan kwana nawa da jamhuriyar Benin ta buɗe iyaka, ta ce su sun ki buɗe iyaka? Ka gani deja nan wannan abun yana tabbatar da cewa domin wannan mutanen wahalholi da 'yan ƙasa suke ciki bai dame su ba. Di ba ka gani ƙasar Benin da Niger, idan mota ta taso, na farko ba matsalar tsaro bisa wannan hanya. Na biyu, idan ta taso cikin sati guda mota tana iya ta zo ko ina a cikin Niger.
Sai da fuskar ƙungiyar farar hula da ke fafutukar kare hakkin jama'a da ci gaban Afirka ta bakin shugabanta Kabiru Isa, ya kyautu fa 'yan Nijar su lura cewa tafiya ce ake ta neman 'yanci wadda ala tilas sai an ji ba daɗi a wani fannin.
Hukuma tana daidai ta ɗauki wata hanya wadda take ganin cewa za ta yi ma 'yan ƙasa amfani. Magana ta biyu ko mutane su gane harkar mai harka ce ta wani abu can daban, harkar kasuwanci ce, kuma Nijar ba ta taɓa yanke hulɗoɗinta ba da wata ƙasa akan kasuwanci ko akan zarga-zarga. Nijar ba ta taɓa yin haka ba. Kenan mutane su gane cewa alƙibla wadda an ka ɗauka ita ce ta neman 'yancin kai na Nijar, kuma Nijar da duk wata ƙasa Za ta iya hulɗa da ita akan mutumta ta da mutumta 'yancin ta, da ita ce za a hulɗa.
Na yi ƙoƙarin jin ta bakin ma'aikatar kwastam ta ƙasa, inda na je har ya wannan ma'aikata domin jin ƙarin bayani, sai dai hakata bata cimma ruwa ba. Amma dai wata majiya ta sanar da ni cewa wannan tawaga ce da kamfanin CNPC mai kula da harkar man na ƙasar Nijar ta kai waɗannan jami'ai domin tantance harkar man da Nijar ɗin za ta soma fitarwa, ta yadda komai zai gudana cikin haske da kyakkyawan
Haka zalika, dubbannin matasan Nijar sun fara ƙauracewa zuwa Najeriya cirani, yayin da matasan ƙasar Nijar tun fil azal suka kasance ba su da wurin zuwa don neman kuɗi bayan sun kammala ayyukan gona sai ƙasar ta Najeriya, saboda kusancinsu da kamanceceniyar addini da kuma al'adu, sannan da darajar kuɗin ƙasar Naira. A halin yanzu wannan al'amari ya sauya salo kuma kazalika ya sauya zani, yayin da dai matasan suka ƙaurace zuwa Najeriya domin neman kuɗi. Matsin tattalin arziki da wahalar da ke fama da ita ya saka su tsaka mai wuya saboda rashin abin yi a gida. Hakan ya sa wasu suka sauya alƙiblar wurin zuwa daga Najeriya, suka sauya wurin zuwan nema, inda suke zuwa ƙasashen Libya da Mali kaɗai domin aikin zinariya, duk da irin haɗarin da suke fuskanta a can. Shiga alamar sauti domin tabbas dai lamarin ƙasar ta Najeriya abin ya fara taɓarɓarewa, yayin da dai matasan da dama suka bayyana akan cewa wasunsu suna gudanar da ayyukan rake, wasunsu kuma suna gudanar da sana'o'i ne da dama a ƙasar ta Najeriya, wasunsu kuma harkan shayi. Amma kuma saboda karyewar taɓarɓarewar tattalin arzikin ƙasar ta Najeriya, domin darajar naira ta faɗi warwas, sai su samu kuɗaɗen, koda sun samu kuɗaɗen ma masu yawa, kuɗin a tasu ta ƙasar Nijar ba ta da wani amfani saboda darajar naira kullum kusan kullum ƙara karyewa yake. Duk da gwamnatin ƙasar ta Najeriya ta bayyana akan cewa tana iya bakin ƙoƙarin ta domin shawo kan matsalar taɓarɓarewar tattalin arziki a ƙasar ta Najeriya. Sai dai kuma dubbannin al'umma fa a Najeriya gani suke fa matuƙar idan aka ci gaba da dimokuraɗiyya fa a Najeriya, ba fa lallai ba ne hakan ya ci gaba da haifar da ɗa mai ido, domin idan aka yi duba da yanayin siyasar Najeriya, kowane shugaban ƙasa idan ya hau, maimakon ya san da zai a samar wa ƙasa sauƙi, a samo abubuwa su kakkarye, amma kowane shugaban ƙasa idan ya hau irin nashi tsadan farashin daban, domin ana tunanin cewa ba lallai ba ne a samu shugaban ƙasa da zai iya sanya Najeriya ta shiga halin matsin lamba kamar yadda Buhari ya yi. Sai kuma daga hawan Tinubu ko shekara ɗaya bai ba ya gigita ƙasar fiye da yadda ma Buhari gigita ƙasar. Tabbas dai ƙasar ta Najeriya tana cikin mawuyacin hali, shi yasa wasu ke ganin fa matuƙar idan aka ci gaba da mulkin dimokuraɗiyya a Najeriya ba fa lallai ba ne ya fa da ɗa mai ido ga 'yan ƙasa. Shi yasa wasu ma suka fara bayyana irin nasu ra'ayi akan cewa gwara ma a yi juyin mulki kamar yadda aka yi a Nijar da Mali da Burkina Faso. Tun daga juyin mulki dai alamu sun fara zama alkhairi a jamhuriyar Nijar, kuma sun yi gaya sun wanye lafiya, kuma kazalika ana ci gaba ne da hada-hada. Hatta su Nijar ɗin ne ma su suke da iko su buɗe bodar iyakar ƙasar da suke da mu'amalan yin aiki da ita. Amma Najeriya gashi dai akwai dimokuraɗiyyar, amma kuma an kulle wasu bodoji, kuma kazalika a cikin ƙasar babu wani abin da aka samar waɗanda za su iya rage wa talakawa da al'ummar ƙasar raɗaɗi. Kullum sai wasu tsare-tsare da kuma kaji gwamnati ta ce tana sanar da halin da talakawa ke ciki, su ci gaba da haƙuri, sauƙi na nan zuwa. Ko shi sauƙin zai zo oho, domin shi ma tsohon shugaban ƙasar wato Muhammadu Buhari haka ya ta yi, ya ta yi, ya ta faɗa, ya ta faɗa, ya ta faɗa, ya ta faɗa akan cewa sauƙi na nan zuwa, 'yan Najeriya su ƙara haƙuri, su ci gaba da haƙuri. Har haka haƙurin ya ɗiba shekaru 8 babu abin da ya sauya face ci gaba da kuma jefa al'umma cikin wani hali. Sai dai kuma har yanzu dai shugaban ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka wato Bola Ahmed Tinubu da kuma sauran tawagar 'yan ƙungiyar da kwamiti har yanzu dai suna fusare, kuma kazalika suna da yakinin cewa wai Nijar da Mali da Burkina Faso za su dawo cikin ƙungiyar tasu domin ci gaba da gudanar da ayyuka. Sai dai ƙungiyar da suke kawance da yankin Sahel na AES wanda suka haɗa kai su uku suka zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, su ba gani suke fa kamar idan su ma suka dawo cikin ƙungiyar ECOWAS kamar sun ƙara mai da ƙasar tasu baya ne. Shin masu sauraro, wace irin ra'ayi za ku iya bayyana mana a sashenmu na comment? Kuma dai muna so da mu ji ra'ayinku. Ku duba, shin kuna tunanin komawa Nijar da Mali da Burkina Faso cikin ƙungiyar ECOWAS, kuna tunanin hakan alkhairi ne ga yankin, ko kuma a'a zaman su a cikin ƙungiyar tasu ta AES kamar hakan zai fi zama musu alkhairi? Duk dai za dai mu so da ku bayyana irin naku ra'ayoyin a sashenmu na comment. A ƙarshen wannan rahoto, Lido 24 TV ta ku ce a koda yaushe.